Magana akai. Zan fara ta kan su mutanenmu da suke da maganar da zuwa yanzu duk inda ka shiga social media wannan maganar ita ake yi. To yanzu zan yi magana kan mutanenmu, ba wai ina nufin abin da suke yi bai cancanta ba, abin da mutanenmu suke akan irin waɗannan yaɗa abubuwan yayi daidai kuma ya dace. To amma babbar matsalar mu shine idan irin wannan abun ya taso, idan muka yi fu kwana ɗaya ne zuwa biyu, ba za ka sake ji ba, sai ka ji kamar ba a taɓa yi ba. Kuma ina da dalilai da abubuwa waɗanda aka yi mana na zalunci waɗanda suka fi abin da aka wa matan nan, waɗanda zuwa yanzu ko maganar su ba a yi, waɗanda in zan lissafa su a yanzu wallahi sun fi abu 20 daga 2015 zuwa yanzu ɗin nan da nake magana. Kai, a iya hawan Tinubu zuwa yau, daga hawan Tinubu shekara ɗaya da wani abu zuwa yanzu da nake magana, zalunci ɗaya bayan ɗaya an yi wa ɗaiɗaikun wanda ba za mu iya lissafa su ba ma, wanda in aka yi magana fu shi kenan, magana ta riga ta ƙare. To ina fatan kada maganar baiwar Allah nan ya zama na cewa kurin an yi ta a social media kwana ɗaya biyu kurin shikenan an ci kasuwa an watse an daina yi. Saboda wannan yana nuna kamar ba da gaske ba ne in an taso ana cewa sai an wa wanda aka zalunta adalci, kamar ba da gaske muke ba. Domin duk Najeriya mu kaɗai ne 'yan arewa za a yi wa ɗan uwanmu rashin mutunci na ƙarshe, amma kwana ɗaya biyu ne kurin magana ta riga ta ƙare, baka ƙara ji. Amma in ba ku manta ba, Yarabawa ko Inyamurai akwai abubuwan da suke zargin an musu na rashin adalci sama da shekara 30 da suka wuce ko 40, har gobe suna yin maganar suna cewa ba su yadda ba. Amma mu banda mu, za a yi mana rashin mutunci, za a yi mana, amma kwana biyu ne. Wallahi sai mun gyara wannan halin namu in har muna son duk lokacin da mai taba mu yayi niyyar taba mu yayi shakkar taba mu. Saboda me? Saboda ya san in ya taba mu ya taɓo wa kansa bala'i. Akalla ya san mun daɗe kaɗan ko mun ɗauki lokaci kaɗan muna masa bala'i shekara 20. Duk wanda ya san haka muke, wallahi taɓa mu zai dinga zama wahala. Amma sai dai kash, muna da matsala ta gurin bibiyar al'amura irin waɗannan. Na farko, kan na cika ku da magana, wannan yarinyar da aka zalunta, wasu suna ganin kamar wannan sabon abu ne a gidan soja. Ni na san ba sabon abu ba ne, ko shakka babu ba sabon abu ba ne, domin it was shekara 5 ko 6 da suka wuce, akwai wanda kusan ɗan uwa ne gurin abokina da muke tare da shi a inda nake, soja ne, an masa zalunci kwatankwacin irin abin da aka yi wannan yarinyar. Kusan case ɗin shi wancan mutumin da ni nake tare da ɗan uwansa, wallahi tare da ni aka yi irin wannan. Kuma shi ma nasa kusan shi ma wani babba ne suka samu misunderstanding da babban kurin daga maganar baki, shi ma aka samu irin wannan matsala din. Shi ma wancan da nake ba da labari wanda na ɓangaren namu. Da farko kafin mu je ko ina, bara mu da Allah bara mu dan yi tsokaci akan maganar wata mata da na ga maganar ta yana zagayawa social media, tana magana kan zalunci da aka wa mijinta a gidan soja. To da farko abin da nake so ne wa mutanenmu magana akai, zan fara ta kan su mutanenmu da suke da maganar da zuwa yanzu duk inda ka shiga social media wannan maganar ita ake yi. To yanzu zan yi magana kan mutanenmu, ba wai ina nufin abin da suke yi bai cancanta ba, abin da mutanenmu suke akan irin waɗannan yaɗa abubuwan yayi daidai kuma ya dace. To amma babbar matsalar mu shine idan irin wannan abun ya taso, idan muka yi fu kwana ɗaya ne zuwa biyu, ba za ka sake ji ba, sai ka ji kamar ba a taɓa yi ba. Kuma ina da dalilai da abubuwa waɗanda aka yi mana na zalunci waɗanda suka fi abin da aka wa matan nan, waɗanda zuwa yanzu ko maganar su ba a yi, waɗanda in zan lissafa su a yanzu wallahi sun fi abu 20 daga 2015 zuwa yanzu ɗin nan da nake magana. Kai, a iya hawan Tinubu zuwa yau, daga hawan Tinubu shekara ɗaya da wani abu zuwa yanzu da nake magana, zalunci ɗaya bayan ɗaya an yi wa ɗaiɗaikun wanda ba za mu iya lissafa su ba ma, wanda in aka yi magana fu shi kenan, magana ta riga ta ƙare. To ina fatan kada maganar baiwar Allah nan ya zama na cewa kurin an yi ta a social media kwana ɗaya biyu kurin shikenan an ci kasuwa an watse an daina yi. Saboda wannan yana nuna kamar ba da gaske ba ne in an taso ana cewa sai an wa wanda aka zalunta adalci, kamar ba da gaske muke ba.
Domin duk Najeriya mu kaɗai ne 'yan arewa za a yi wa ɗan uwanmu rashin mutunci na ƙarshe, amma kwana ɗaya biyu ne kurin magana ta riga ta ƙare, baka ƙara ji. Amma in ba ku manta ba, Yarabawa ko Inyamurai akwai abubuwan da suke zargin an musu na rashin adalci sama da shekara 30 da suka wuce ko 40, har gobe suna yin maganar suna cewa ba su yadda ba. Amma mu banda mu, za a yi mana rashin mutunci, za a yi mana, amma kwana biyu ne. Wallahi sai mun gyara wannan halin namu in har muna son duk lokacin da mai taba mu yayi niyyar taba mu yayi shakkar taba mu. Saboda me? Saboda ya san in ya taba mu ya taɓo wa kansa bala'i. Aƙalla ya san mun daɗe kaɗan ko mun ɗauki lokaci kaɗan muna masa bala'i shekara 20. Duk wanda ya san haka muke, wallahi taɓa mu zai dinga zama wahala. Amma sai dai kash, muna da matsala ta gurin bibiyar al'amura irin waɗannan. Na farko, kan na cika ku da magana, wannan yarinyar da aka zalunta, wasu suna ganin kamar wannan sabon abu ne a gidan soja. Ni na san ba sabon abu bane, ko shakka babu ba sabon abu bane, domin it was shekara 5 ko 6 da suka wuce, akwai wanda kusan ɗan uwa ne gurin abokina da muke tare da shi a inda nake. Soja ne, an masa zalunci kwatankwacin irin abin da aka yi wannan yarinyar. Kusan case ɗin shi wancan mutumin da ni nake tare da ɗan uwansa, wallahi tare da ni aka yi irin wannan. Kuma shi ma nasa kusan shi ma wani babba ne suka samu misunderstanding da babban kurin daga maganar baki, shi ma aka samu irin wannan matsala ɗin. Shi ma wancan da nake bada labari, wanda na ɓangaren namu, wanda inda da gaske akwai wata hukuma da ake kwatowa ƙaramin soja in an masa zalunci, da akwai irin wannan hukumar a Najeriya, wallahi mu ma muna da case irin wannan wanda za mu kai a yanzu, kwatankwacin irin wannan wanda aka yi mana na zalunci, wanda ni hadda ni a cikin waɗanda suka dinga zuwa suna dawowa. Domin lokacin da wancan namun ya faru, har a cikin 'yan majalisu akwai wanda a Abuja ni na yi magana da su baki da baki akan su shiga su fita akan wancan case ɗin na wancan bawan Allah wanda yake ina tare da ɗan uwansa. Wallahi ba inda ba mu faɗi ba, mun shiga mun fita, amma billahi lazi duk rashin mutuncin da ake so a yi masa a gidan soja sai da aka yi masa. Yanzu an waye gari shi ɗin wannan na ɓangaren namu da nake magana, wallahi yanzu hakan nan bai da lafiya. Yanzu haka maganar da ake bai da lafiya. Kuma a gidan soja aka yi masa rashin mutuncin da har yanzu bai da lafiya. Saboda inda ana ɗaukan mataki, kuma inda da hukumar da take bin kadin irin wannan, to ba wannan ne kaɗai ba, kuma sai ma an je an yi bincike, bincike na gaske. Inda human right ba munafunci ba ne, gaskiya ne abinda suke cewa su human right ne, wallahi da za a je gidan soja a yi bincike, na rantse da Allah za a fito da abinda in ba sa abu ya fi na matan nan. Kai dai in baka sani ba, baka sani ba, amma wallahi tallahi manyan nan waɗansu a cikinsu suna bala'in cutar da ƙananun. Kuma ƙarya mutum yake ce ba haka ba ne, domin ko ni ina da dalili a ɓangare na mai ƙarfin gaske kuma. Saboda haka wannan zaluncin ba yau aka fara ba. Ɓangaren jami'an tsaro, ba soja kawai ba, ko da ɓangaren police ma ana samun irin wannan danniya ɗin, ana samun irin wannan danniyar ga wasu ɗaiɗaikunsu su ma. Haka kurin in kun samu matsala da wani babba, domin da kunnuwanmu muna ji wani lokacin za ka ji waɗansu ko wasu daga cikin manya in sun samu matsala da ƙananu, sai ka ana ce za a tura mutum Maiduguri ko za a tura shi Zamfara, ma'ana za a tura shi fagen yaƙin da zai mutu a can. Wannan fa an maka haka ma an maka mai sauƙi, ba a ɗauke ka an je an sa ka a wannan ƙarƙashin ruwa ne suke sa mutane zuwa, suke suna sa mutane a gurin da wallahi in an sa ka, na rantse da Allah, in kai sati a wannan gurin, in ka fito, maganin da za a yi maka, kuɗin da za ka kashe wajen magani, wallahi shi kaɗai magana ne. Kuma wannan zaluncin ba sa son su daina shi. Saboda me? Saboda sun riga sun waɗansunsu zuciyarsu ta riga ta ginu akan wannan zaluncin. Sai shi wannan na wannan matar da ya faru na yanzu ɗin nan da muke magana akai, duk wanda ya ji wannan sai Allah ya wadda sai ya tsin abin da ta faɗa gaskiya ne, haka ne. Wallahi babu wanda ba zai tsine wa wannan babban sojan albarka ba, dan ni kan na tsine masa albarka. Dan wannan bai da wani amfani in baka tsine masa ba, bai da amfani in baka tsine masa ba. Mai amfanin sa? Na farko, wannan mutumin, duk labarin da ake bayarwa na cewa wai wancan ya tafi sallah, ka duba ka kaddara ya tafi sallar nan bai gaya mutumin nan ba, wannan mutumin bai sani ba. Idan musulmi ne kai a matsayinka na ko brigadier ko menene, ai zaka gane baka da wayon ka je hannun mala'ikan mutuwa. Zaka gane kai ba brigadier bane, zaka gane sojan ƙarya ne kai, mala'ika ne sojan gaske.
Wallahi sai ka gane sojan ƙarya ne kai. Ai kai sojan, wallahi mala'ika zai nuna maka kai baka kai ba. Haka kurin. Idan gaskiya ne ya je sallah bai faɗa masa ba, ma'ana ba ya karya doka ba kenan, ba a bashi umarni ba ya tafi sallah. Ma'ana Allah ya bashi umarnin yayi sallah. Saboda haka kai ka ce ba zai yi ba sai ya sanar da kai. To kaddara hakan ya maka laifi. Wannan shine hukuncin, sai ka ce a kama mutum a masa horo. Ina ma laifin kai mai last warning, concrete warning, irin wanda shi da kansa gobe ba zai sake irin wannan ba, tunda ai muna da tabbas ƙananan sojoji na girmama manya. Kowa ya sani jami'an tsaro a Najeriya, sojoji suna ɗaya daga cikin waɗanda suna da respecting na manyansu ƙananun. Me yasa ba za a yi masa concrete warning ba? Sai a sa waɗansu, in labarin haka ne, wai su kama shi ta ƙarfin tsiya, za su je su yi mai wani abu. Wai bindiga ta subuce. Kaga da a labarin bindigar subucewa ta, bullet ɗin ya subuce ya fita. Kuma ba shi aka saita ba fa, shi ogan sai ya ƙarya ya sharri ya ce wai shi ne aka saita za a harbe shi. To shikenan, ku kaddara wannan sojan da aka ce ya saita wannan babban nasu wai zai harba saboda sun samu wancan matsalar. Ku kaddara gaskiya ne ma shi ya saita. To dan an saita ka zaka yi harbi, wannan shine irin hukuncin da zaka yanke wannan mutumin, tunda ai bai kai ga ya harbe ka ba. Au, dama rai na da muhimmanci a gurin ku ba mu sani ba. Ina mutanen mu yan maulidi da kuka kashe, bomb kuka sa musu. Bomb aka sa musu ta sama. Wannan magana yan maulidin ba ku isa mu daina ta ba. Duk sanda kuka yi wani abu wanda ya kamata mu, wallahi sai mun muku ita. Mu mutanen mu yan maulidi bomb kuka sa musu suka mutu. Amma kai bindiga ta subuce bata same ka ba, ka kai mutum ka kulle ya haukace. Ai kai ka cika tsinanne kuwa. Wallahi summa tallahi, ƙarshen tsinancewa kenan. In dai wannan matan labarin da ta faɗa gaskiya ne, ba ƙarya ta yi ba, wannan shine ƙarshen tsinancewa. Saboda haka mutanenmu an je an kashe su da an je an sa musu bom, sama da mutum 500 sun mutu, ko mutum wani abu mai kama da haka sun mutu. Waɗanda aka ce su ne suka yi wannan aikin, har yanzu ba mu ji hukuncin da aka yanke musu ba. Ba mu sani ba ko su ma irin abin da aka yi wa wannan mutumin su a can aka sa su. Shiru, an raina mana wayo. Amma kurin wai wani soja wai ya je saboda sun samu matsala da kai. Tsabar azzalimi ne kai, wallahi kai kan ka cika azzalimi. Ka je ka masa irin wannan hukuncin, Allah ya isansa. Allah ya isansa 100 bisa 100, miliyan bisa miliyan. Haka kurin ka je ka sa mutum, bawan Allah, kai masa irin wannan rashin mutuncin. Wai kai ana baka haƙuri ba za ka haƙura ba. Kai ana baka haƙuri. Ai in Allah ya yarda aikinka na soja sai ya zama maka bala'i. In Allah ya yarda wannan aikin naka na soja, wallahi Allah masifa ne a gurinka, bala'i ne. Baka taɓa cin nasara a rayuwarka. Da ka in janar ne kai, wallahi wannan shine ƙarshen mataki da zaka taka a rayuwarka wanda zaka ji daɗi. Ka gama. Ƙarya mutum yake yi, yayi zalunci, magana ta zo kunnen mu mu daga maka kafa, ba a yi shi ba. Wallahi uwar mutum ba ta haifi wannan mutum ba. Mu muna tsoron, muna shakka ka ne, me zaka iya yi? Saboda haka kuka je kuka yi wancan. Ga mutanen mutum da kuka kashe, kamar inda na faɗa, har yanzu hukunci babu. Ashe rai da daɗi. Rai ashe da daɗi. Saboda haka aka je aka yi wancan mutumin abin da aka masa. Kuma wannan sojan idan ba musulmi ba ne yayin wannan mutumin wannan abin da ya masa, to wallahi da biyu ya mar. In har ba a bincika mana, muna so mu sani. Musulmi ne? Wallahi in ba musulmi ba ne, wallahi da biyu yayi. Domin an ce shi wannan sojan ya musulunta ne daga baya. Musulunta yayi daga baya, bayan ya musulunta daga baya kuma ga da alamun ya riƙe addinin da kyau. In ko musulmi ne kai, a matsayinka na babban soja kai mai haka, wallahi musuluncinka bai maka rana ba ko kaɗan. Kuma wallahi da ma baka musulunta ba. Domin yanzu barnar da kai wa musulunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, kusan barna ɗaya ce da irin wacce Abu Jahal yau musulunci. Ba ka da bambanci da Abu Jahal. Domin Abu Jahal shi ma me yayi? Kama masu sallah yake ya sa a kwantar da su, a yi musu gashin kuma. Su Abu Jahal su suka gasa su Bilal. In ba ka da tarihi, kai jahili ne, ka je ka tambaya. Saboda haka abin da Abu Jahal yawa musulunci, haka kai ma kai wa addinin musulunci. Mutum yana farkon shiga musulunci, ya shiga musulunci, maimakon a ku taimaka masa ya ji daɗi saboda ya shigo cikin addinin, in kai musulmi ne kenan. In ko kai ba musulmi ba ne, ya ka gallaza man ne dan ya ce ya je sallah. Ba wanda ya isa yana mu faɗi wannan. Wanda ya isa yana mu faɗi wannan maganar ba shi a duniya. Wallahi babu shi. Ƙarya kake yi. Ka yi masa wannan ne in ba musulmi ba ne kai, saboda ya ce maka ya je sallah, kai kuma ka tsani sallah. In kuma musulmi ne kai, ba ka da bambanci da Abu Jahal. Domin Abu Jahal ma haka yi wasu Bilal, haka yi wa sahabban Annabi waɗanda suka dinga shiga musulunci. Kai ma shine ka masa haka, ka zo kai masa wannan zalunci. Saboda haka ina mai tabbatarwa al'umma, wallahi wannan na mutumin nan kaɗan kuka ji, in an yi bincike za a samu mu abin da ya fi wannan muni. Wallahi Sannan dadewar wannan mutumin a hannun wannan azzalumin mutumin, harkan addini ta taka gudunmawa a gurin. Me yasa na ce ɗauka harkan addini ta taka gudunmawa? Na farko, ‘yan uwansa waɗanda suke ba musulmai ba gaba ɗaya sun guje shi saboda shi musulmi ne. Wanda ni na tabbatar, na yi imani har ga Allah, wannan mutumin inda ba dan ya musulunta ba, ‘yan uwansa in sun ji wannan labarin ba za su yadda ba. In Kirista ne, za su tafi su gaya ƙungiyar CAN. Ƙungiyar CAN za ta yi tabalbalin bala'i. Ba a isa a yi wa wannan mutumin abin da aka masa ba, ko waye, ko ƙiƙam ne shi, ba soja ba wancan ɗin, wallahi bai isa ya masa ba. Za su yi ta magana, su yi ta masifa har sai an sako musu shi. Amma saboda musulmai ne mu aka ci zarafin mu, mu ba za mu yi magana ba, saboda mu yawancin mu wa'inda za su yi magana akan irin wannan musulman namu lusarai ne, ba su da amfani. Wallahi tallahi yin Kirista ne, in har abin nan ya je bakin CAN ba za su yadda ba. Amma mu saboda namu ne, musulmi ne, saboda haka an ci mutuncin mu an gal kuma ba wanda ya sai ana mu ya ce mu ce ai akan musulunci ne aka yi abin, domin akan ya je sallah ne. Ka ko tunda magana sallah ta shiga, baka isa ka hana mu mu magana mu ce addini ya jawo ba. Saboda haka shi yasa aka yi wannan abin, aka ci mutuncin mu, aka ci mutuncin addinin mu. Wato duk wanda zai shiga musulunci, kaga kenan yanzu idan zuciyarsa tana da rauni, yanzu an tsorata shi in an shiga musulunci ga irin bala'in da mutum yake haɗuwa da shi. Irin abin da kuka yi mana kenan. Ai wallahi tallahi, bayan shi wannan mutumin wanda kai wannan, mu kanmu musulmai, tunda a cikin me yake shiga musulunci yayi wannan mutumin kuma ya je sallah kai masa haka, mu kanmu musulmai muna maka Allah ya isa, mu da kai Allah ya isa, Allah tsine maka albarka. Kuma in Allah ya yarda bayan ka ba za ta yi maka kyau ba. Wannan kenan. Sai maganar ɗaukan mataki. Mutane suna ta ihu, suna ganin cewa za a iya ɗaukan mataki akan wannan abu. Ba za a ɗauki mataki ba, ni na gaya muku. Za a raina mutane, za a ce musu an ɗauki mataki kan sojan, kuma ƙarya ne, ba ɗauka za a yi ba. Wani zai ce mun saboda me? Ku lissafa abubuwan da ake zargin waɗansu daga cikin sojoji sun aikata a ƙasar nan, waɗanda ana ce mana za a ɗau mataki. A gaya mun abu guda uku gangariya wanda an ɗau mataki mun gani da idonmu. A gaya mun. Baka isa ka kawo su ba, sai dai labari a rediyo an ɗauka, amma ba ɗauka ba. To ƙarya ne, babu wani mataki. Ko an ce an ɗau mataki, wancan wanda ya zalunce shi ɗin, wallahi ko in ba sa abu ba abin da zai faru. Domin me? Domin bakin su ɗaya da 'yan siyasa. Yawancin azzaluman manyan sojojin nan bakin su ɗaya da 'yan siyasa. Shine gaskiyar magana. Ta ina? Yauwa, bara in gaya maka. 'Yan siyasa vice versa suke yi da su. 'Yan siyasa, mu talakawa, 'yan siyasa za su zalunce mu, za su yi sata kuɗin talakawa a Najeriya, su cuce mu. Wani lokacin sun samu dama, 'yan siyasan su sa a sace waɗansu a cikinmu in suna gaya musu gaskiya. Domin akwai waɗanda 'yan siyasa suka sa aka sace daga fara demokuraɗiyya zuwa yanzu, sun sa an sace waɗansu waɗanda har yanzu ba a gansu ba. Kuma akwai tabbas ɗin 'yan siyasa suka sa aka sace su. A ko kwanakin nan ma su Ɗan Bilki Kwamanda ba 'yan siyasa suka sa aka kama su aka dinga zanewa ba? Wannan ba shine halin 'yan siyasa. To 'yan siyasa tunda suna da wancan halin na dabbobi, na karnuka, na jakai, aladu, to tunda suna da irin waɗannan halayen, saboda haka shi yasa su kuma sojoji, su kuma suna, waɗansu daga cikinsu suna da irin wannan halin na zalunci. Saboda haka sai su haɗa kai da 'yan siyasa ɗin. Su 'yan siyasa suna nasu zaluncin, su kuma irin wa'annan sojojin, irin wannan janar ɗin, shi kuma yana irin wannan nasu zaluncin. Saboda haka su 'yan siyasa su yi mana, su kuma waɗannan su yi wa na ƙasa da su. Saboda haka su 'yan siyasan, duk da su ne masu mulkin, ba za su yi wa azzaluman sojoji irin wannan magana ba. Kun san me yasa? Saboda gobe 'yan siyasa za su ci kuɗin mu su zalunce mu. In mun fito mun yi zanga-zanga kuma za su sa wa'annan sojojin su ce to ku je ku harbe mana su. Ba haka ake yi ba? To kun ga shi yasa babu yadda za a yi, kowa azzalumi ne. Shi yasa kowanne yana taimakon ɗan uwansa akan zalunci ne. Shi yasa babu wani mataki da za a ɗauka. Shi yasa har gobe muke magana, muna maimaitawa. Idan muna magana akan talakawa, wallahi muna magana ne akan har da ƙananun 'yan sanda, ƙananun sojoji, ƙananun immigration, ƙananun kaza, ƙananun kaza, ƙananun jami'an tsaro duka. In muna magana akan talakawa waɗanda ake zalunta, muna magana ne akan mu duka. Shi yasa wannan ƙasar mun sha gaya muku ba a isa a tafi akan haka ba. Dan ba dabbobi ba ne mu, mutane ne. Yadda kake jin kai mutum ne, mu ma haka mutane ne. Yadda kake jin namiji ne kai, mu ma maza ne. Kuma na sha gaya muku, ku sojoji, 'yan siyasa sun gama da ku, sun lalata muku character gaba ɗaya. Sun sa wasu cikin ku sun zama azzalumai. Yanzu dan girman Allah, sojojin da ake yabon su, a ce a samu irin wannan badakalar a cikin su ta zalunci na ƙarshe, wanda ko arne wanda bai da addini ba, magujan banza wanda bai taɓa sanin addini ba, wallahi in ya ji wannan labarin wannan matar sai hankalinsa ya tashi.
Wannan irin halin mutane kenan. Wannan shine halin shugabanni. Yanzu ku ne kuke tsammanin mai haƙuri ku ci gaba da jagorantar mu haka? Ai kuma kun san ƙarya lissafin ku ya baku. Lissafin ku ƙarya ya baku wallahi. Saboda haka duk abin da kuke rubutawa ku 'yan social media a adalci a yi waye, wallahi ina mai tabbatar muku da cewa sai sa'ar gaske, ba wani adalci da za a yi. Ba abin da za a yi. Wannan mutumin an cuce shi, an cuci matarsa, an cuci 'ya'yansa. Kuma duk wanda ke da hannu cikin cutar wannan mutumin, Allah tsine masa albarka duniya da lahira. Allah ya tona mara asiri, Allah ya wulaƙanta shi, ya wulaƙanta iyalansa yadda ya wulaƙanta wannan mutumin. Saboda haka bakar addu'a kuma ba za mu daina muku ba. Kuma azzalimi ko cikin 'yan siyasa ne ko cikin jami'an tsaro ne, muna nan muna yi addu'a. Ko mun mutu akwai waɗanda za su ci gaba da muku addu'a baka. Kuma wallahi mutum ba zai gane ba shi da wayo ba sai ya dira a rana, sai ya dira a cikin kabarinsa. Kai dai wannan sojan, wallahi tallahi wannan abun kadai ya isa yana ka kwanciyar kabari, kuma zaka ce na gaya ma. Wallahi summa tallahi ba zai baka ka kwanta a kabari ba. Zalunci kirikiri irin wannan. Kuma muna kira, idan akwai ƙungiyoyi inda gaske ne, akwai ƙungiyoyi waɗanda suke fafutuka akan irin waɗannan abubuwa, za mu gani inda gaske ne. Kuma mu ma za mu kawo ƙorafe-ƙorafe irin waɗanda suka kama da irin waɗannan. Kuma idan za mu kawo ƙorafin ba kira mu za a yi ba, mu ne in mun ga dama mu zo mu kawo, in ba mu ga dama ba inda ake kai ƙorafin bai mana ba, ba wanda ya isa mu kawo masa. Domin ƙaryar banza ce. Ana iya ce muku ku zo ku kawo, kun zo ɗin a raina ku, ai muku wasa da hankali. Saboda haka da wannan muke addu'a. Ya Allah subhanahu wata'ala, yadda kai maganin Fir'auna da Ƙaruna da Hamana, Allah kai maganin sojan da ya zalunci wannan mutumin. Allah, duk wanda yake da hannu ya amfani da mukaminsa wajen zaluntar mutumin nan, Allah ka wulaƙanta shi a wannan duniyar da lahira. Saboda haka ba za mu daina kuma bakar addu'a ba. Kuma 'yan siyasa da waɗanda suke jami'an tsaro mugaye irin wannan mutumin, in kun ga dama ku gyara, in ba ku ga dama ba akwai ran da za ku gyara dan dole, domin zalunci yana da ƙarshe. Akwai ran da in an ce mutum ya zalunce mu, wallahi bai isa ba. Ƙarya uwarsa take, wallahi bai sai zalunce mu ba. Wassalamu alaikum.